Kusan mintuna 35 ban koma ba? Shi kenan. Calm down, ya faɗa yana kallonta. Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya kasance. Carab ya zabura kamar wani munafuki yana ƙiƙƙifta ido, wanda hakan ya matuƙar bata dariya. Shi kuwa banda aikin kallo babu abin da yake aika mata, musamman cheeks nata da suka lotsa, sai ya ji kamar ya kai yatsan shi ya taɓa. Sai da ta gaji da dariyar, kana ta daidaita kanta. Yaya Ishak dai anya lafiya yake? Idanunsa still yawo suke a kanta. Sai a lokacin kuma wata kunyarsa ta kama ta. Hakan ya sa ta kawar da kanta gefe, sai kuma ta sunkuyar da kan nata ƙasa. A daidai lokacin da fuskarta ta kuɓucewa kallon nasa ne kuma ya dawo daidai. Gyara tsayuwarsa ya yi, yana saka both hands nashi a cikin pocket ɗinsa. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 77. Sai mu ci gaba. Cikin wata irin murya mai daɗin amo da sanyin saurara, ya ce, "Ba zan taɓa gajiyawa da kallon ki ba, my queen. Kin ga gaba ɗaya na susuce ko?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "You are welcome, yaya, ka zo lafiya?" "Lafiya lau, my queen." Ya ba ta amsa yana ƙara kallonta. Fatansa Allah ya sa idanuwansu su haɗu. Cikin rashin sa'a ta ɗago, suna haɗa ido ta kawar da kan nata gefe. Murmushi yayi yana furta, "Yau kuma irin wannan kunya haka, Malikat Albi?" Ba wannan ba. You look so masha Allah. I am indeed lucky to have you as my wife to be. Allah Allah nake wannan lokaci yayi da zan mallake ki. Ina ƙara godewa Allah da ya bani ke, my queen. Please. Ya haɗe hannayen shi biyu. Ya ce, "Please, ki so ni ko da rabin yadda nake son ki ne. Duk da cewa na san ban kai matsayin ki so ni ɗin ba, but I am hoping za ki tausaya wa zuciyata." Ya ƙarasa cikin wata irin murya da ke nuna tsantsar roƙo. A ɗan kunyace ta ce, "Please, husband to be, stop begging me to love you. Matsayinka ya wuce hakan. Ni ɗin wace ce da zan ƙi ƙaunarka bayan duk qualities da ake so ka tara? Ka daina tunanin ba na son ka, please. Ka manta yadda Cutie ke ƙaunar yayanta?" Ta idasa tare da ɗan ɗago idanuwanta ta dube shi. Ba tare da ta sani ba suka haɗa ido, sai dai bata janye nata ba a wannan lokacin, saboda tana so ya rage damuwarsa na cewa ba ta son shi. Ba tare da ya janye idanunsa ba, ya ce, "Are you sure, cutie?" Kai ta gyaɗa masa cike da tabbatarwa. "Yeah, 100% sure." Wani irin murmushi ya sake tare da faɗin, "Baki tarbe ni ba yau, Ruhi, amma iya ƙaunar da kika nuna min kaɗai ta faranta raina. How I wish I have something I can present you as a gift." Murmusawa ta yi ba tare da ta ce da shi komai ba. "Yawwa, akwai gift ɗin, duk da na san ban biya kwatankwacin farin cikin da kika sa ni a yau ba, amma an ce yaba kyauta tukuici. So, gobe ki yi wa mama magana, we will be going out together." A ɗan rikici ta ce, "What?" Ya ba ta amsa da, "Yes, ko ba ki son fita da ni ne? Ban kai ba ko?" Ba shiri ta ce, "Ina," tana mai jan ƙarshen. "Ai har kafi. Remember, you are my husband to be." Gira ya ɗan ɗage mata, just to confirm what she is just said. Ita kuma ta jijjiga kanta alamar tabbatarwa. Murmusawa yayi yana faɗin, "Alright, Allah ya kai mu, ina ga zan wuce." Ɗagowa ta yi ta kalle shi. Tunawa da ya ce mata akwai good news da zai faɗa mata in ya zo, ya sa ta ce, "But before," sai kuma ta ja numfashi. "You have talked about good news, za kuma ka tafi baka yi casting na ba." Dariya ya yi yana faɗin, "Ai na yi tunanin baki damu da sani ba. Anyways, albishirinki. Goro," ta amsa tana ɗan gyara tsayuwarta, 'cause zuwa yanzu ta ɗan gajiya da tsayuwar. "Fari ko ja?" Jin yana kawo abun yara ya sa ta ɗan murmusa ta ce, "Fari tas kamar dai ni ɗin nan." Hararta ya irin ta wasa ɗin nan, yana faɗin, "Irin fararen ainihin nan. Wani ma ya sani ko na shago ne?" Haɗe fuska ta yi, tana furta, "Allah ya tsare, natural one ne. Ni kar ka sa na manta, faɗa min." "A nawa zan faɗa miki? Kin san Tinubu ya hana aiki ba biya." Ya mutsa fuska ta yi tana faɗin, "Kyauta mana, husband to be." Jin husband to be maɗau ya sa ya ce, "Ki buɗe kunnuwanki." "Ina jin ka." Kafin mu ci gaba, zan yi godiya ta musamman ga masu yi min comment a ko da yaushe, kamar Sheikh Habiba, Ummi Musa, Raihana Ismail, Salamu Suleiman, Mansura Ibrahim, Lubaina Yusuf da kuma Bello Umar.
Da dukkan viewers ɗina masu yi min comment da liking da sharing a ko da yaushe. Ina godiya sosai da sosai. Sai mu ci gaba. Insha Allah gobe da daddy na ya dawo zai zo ya nema min aurenki. Gabanta ne ya bada sautin dam, amma sai ta ɗan kau da kai tare da yaɗa murmushi akan kyakkyawar fuskarta, sai kuma ta turo bakinta gaba. "Yaya fa, I am too young," ta ƙarasa a shagwaɓe. Sosai ta tafi da imaninsa lokacin da ta faɗi hakan. Murmusawa ya yana faɗin, "I am sorry Ruhi, kafin lokacin sai ki girma ai, in kuma ba ki son auren da ni ne, let me know." Zaro idanuwa waje ta yi, ta ce, "Ni?" Tare da dafa chest ɗinta. "Yes, you," ya faɗa yana jijjiga kansa. A matuƙar shagwaɓe ta ce, "Ni dai ban ce haka ba Yaya Ishak, kuma ai ba ma hakan ba ne." Kamar zai yi dariya ya make don baya son wargi ya shiga zancen. Kana ya ce, "Kin tabbata?" Kai ta gyaɗa masa tana kallonsa. "It's alright, na yarda da ke Aminati. Saura in an tambaye ki, ki ce ba haka ba, ke yaya kike so." Dim gabanta ya buga. "Yaya? Which yaya?" Ta tambayi kanta. Jin shirunta ya sa ya ɗago don ya ganta. Ganin kamar tunani take ya sa ya ce, "Queen, tunanin me kike yi ne?" Cikin inda inda ta ce, "Nothing o, gobe are you coming?" "Yes, but." "What?" Ta tambaya. "Ban gaji da kallon ki ba." A hankali ta furta, "To in zauna sai ka gama kallon nawa mana." "Me ma kika ce?" "I don't say anything. Idan mun yi auren, ai sai ka gaji da kallona." Da sauri ya ce, "What? Who tell you so? Ai ba zan taɓa gajiyawa da kallon ki ba cutie. In zan shekara ina kallon ki, ba zan taɓa gajiyawa ba. Ko da na daƙiƙa ɗaya ne." Ta ce don tabbatarwa. "For sure. Kin ga, ki koma ciki, kar Hajjati ta tambaye ki ina kika je." Sai a lokacin ta tuna ta yaya ta fito, nan ta fara ciccilla ido kamar maras gaskiya. "What's wrong?" Ya tambaya ganin yadda ta sauya. Raurau da ido ta yi, tana faɗin, "Ka san ta yaya na fito kuwa? To cewa na zan amso saƙo an." Ta dakata, tana duba agogon da ke ɗaure a hannunta. "Kusan mintuna 35 ban koma ba, shi kenan." "Calm down," ya faɗa yana kallonta. Cikin kwantar da hankali, ya ce, "Sai ki ce kin karɓo kina dawowa, kika ganni, sai kika tsaya mu gaisa. Does this work?" "I don't think so." Ya ce, "Hakan za ki faɗa. It is the only solution. Ki wuce ciki. See you tomorrow. Bye." Waving hand nasa ya yi tare da kallonta har ta wuce ba tare da ta ce uffan ba. Murmushi ya saki ganin ta shige ciki. Kana ya juya tare da nufar motarsa da ke fake. Lokacin da ta shiga, Allah ya taimake ta babu kowa a falon, sai Nasirin, wacce har lokacin take riƙe da Little Sadauki. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke tare da nufar wurin Nasirin ɗin. A hankali ta furta, "Allah ya taimake ni." Juyowa Nasirin ɗin ta yi ta kalle ta, sai kuma ta mai da kanta ga kallon Little Sadauki ba tare da ta ce komai ba. Jin ta yi shiru kuma ya sa Zara sakin ajiyar zuciya ta nufi bedroom nata, har lokacin Nasirin na zaune. Sai da ta tabbatar Zara ta shige, kana ta miƙe tare da nufar bedroom nata. Lokacin da ta shiga, Zara har ta sauya zuwa kayan bacci, tana shirin kunna system nata da ke gabanta don yin assignment. Ba tare da ta kalle ta ba, ta ajiye Little a wurin da ta tabbatar ba zai faɗi ba. Kana ta juya don ta wuce part ɗinsu. Ta kai bakin ƙofa Zara ta ce, "Sister." Ba tare da ta juyo ba, ta tsaya tana jiran mai Zara za ta ce mata. Ganin ta ƙi koda juyowa ya sa Zara miƙewa ta nufe ta. Bayan ta isa, ta dafa kafaɗarta, tana shirin juyowa da ita ta fuskance ta, Nasirin ta dake tare da cijewa. Jiki sanye Zara ta ce, "Sister, what's wrong? Kin juya min baya ko na miki wani abun ne?" Banza ta yi da ita, hakan kuma sai ya bawa Zara mamaki, musamman da ta tuna hakan bai taɓa faruwa tsakaninsu ba. A matuƙar sanye ta koma ta gabanta, amma still Nasrin turns her head to side. A sanye Zara ta ce, "Haba sister na, fushi kike da ni? Na miki laifi ko? I am sorry." Still dai Nasrin remains quiet, kamar babu wata halitta mai kama da ita a wurin. Hakan ya ƙara bawa Zara mamaki. Ba tare da gajiyawa ba, ta ce, "Don Allah pardon me sister." Nasirin dai kamar gunki har lokacin kuma kanta na gefe. Kan Zara sosai ya ɗaure, ta ma rasa me za ta yi. Tsugunnawa ta yi ƙasa on her knees, Kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Don Allah ki haƙuri, ban san me na miki ba, amma ki yafe min." Shiru still. Ganin hakan ma ya ƙi aiki, ya sa Zara ta langwabar da kai, duk da Nasirin ɗin ba ta kallonta. Kafin Zara ta ƙarasa, Nasirin ta juyo tana kallonta. Dariya ta yafa kan fuskarta, ta ce, "Kin ci sa'a kin roƙe ni, ban waje na wuce." Da sauri Zara ta miƙe tana hugging na Nasirin ɗin. Ta ce, "You are going nowhere, madam, ki zo mu kwanta." Fuska ɗaure Nasirin ta ce, "I am going home, ki bani hanya, ko ranki ya ɓaci." Ta ƙarasa sounding so intense. Ido waje Zara ke kallonta tana ƙara mamakin Nasirin ɗin. Cikin ranta take tambayar kanta, "Is she that touch?" Without minding on how she sound, Zara ta maraice fuska. Ta ce, "Yi haƙuri yayi ɗina, dawo mu kwanta mana." Da ƙyar da siɗin goshi, Nasirin ta haƙura, yayin da ta bar Zara da mamakin yadda ta sauya. Ta sa Zara cikin alhinin wani laifi ma ta yi mata. Da yake babu mai bata amsa, ya sa ta ci gaba da karatunta bayan ta yi assignment. Can dai bacci ya fara kama ta, sai gyangyaɗi take. Hakan ya sa ta rufe system ɗin ta ajiye ta kan bedside drawer, kana ta miƙe ɗauke da addu'ar bacci a bakinta. Morning. Duk da cewa it is weekend, tana son ta tashi da sassafe, 'cause akwai muhimmin abubuwa a gabanta, amma hakan bai yiwu ba, saboda ba ta samu kyakkyawan bacci ba da daddare. Zuciyarta ta gama karaya da abubuwan da ke bibiyar rayuwarta. First, masifar kawu da matarsa, aka kai ga rashin yayanta, ga kuma yanzu wani hali da ta fuskanta daga ‘yar uwarta, wanda ta tabbatar wa kanta cewa akwai lauje cikin naɗi. Sai dai za ta saka ido domin gano matsalar da ke tattare da mai damuwa da ita. Baccinta sosai ta sha ba tare da gajiyawa ba, ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 10 na safe. Ko da ta tashi bata ga Nasirin ba, bata yi mamaki ba. Little Sadauki also was nowhere to be found. Ta san dai ba zai wuce yana wurin mama ba. Ko da ta tashi, ruwa ta watsa ta wanke bakinta, kana ta fito falon. Babu kowa, hakan ya sa ta nufi dining. Al'amarin bai tsaya a nan ba, akwai wani sirri da ke shirin bayyana. Mu haɗu a kashi na gaba, ku yi subscribe domin kada ku rasa ci gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.